Bismillahirrahmanirrahim. Raina.
Kashi na 72.
Sannu da dawowa, ta ce tana murza idanunta. Ina kallo ne barci ya ɗauke ni. Ta sake faɗa tana yin hamma a wannan karan. Sannan ta shiga laliban wayar ta wadda ta faɗa ƙasan filon da ta yi matashin kai da shi. Shi ne ya ɗauko wayar yana miƙa mata, sannan ta kalli lokaci, 8 har da kusan rabi. Kin yi sallar isha'i? Ya tambaya. Girgiza kai ta yi. Ta fara ƙoƙarin sauka sai ya miƙe ya yaye mata bargon, ya taimaka mata ta sako daga kan gadon. Nan ya tsayar da ita akan ƙafarta. Kana ta saka takalmi, sannan suka yi hanyar ban ɗakin a tare. Daga waje ya tsaya bayan ta shiga tare da jawo mata ƙofar. Ƙarfe 12 na dare suka fito daga hotel room ɗin. Cikin shirin su tsaf, Yasir ya jawo ƙofar yana mayar da keycard ɗinsa a cikin wallet ɗin shi, sannan ya ɗago ya dube ta da murmushi a kan fuskarsa. Gyaɗa kai ta yi ita ma da nata murmushin. Ya zura hannun shi ta bayan ƙugunta suka fara takawa yana tambayar ta yau ba za a bashi jakar ya riƙe ba ne? Ƙofar da ke gefen tasu ce ta buɗe a lokacin, wata mace ce ta fito. Raina da suka gifta ta yi saurin juyawa da mamaki tana zargin baiwar da take da shi da tunaninta yake son ya kai ta ya baro ta na gane mutane. Zara, ta kira domin tabbatarwa, da ke suna linzami, sai gashi ta juyo. Yasir ma ya juyo domin ganin abin da ya ɗauki hankalinta, amma kallo ɗaya ya yi ma wadda ya ji ta kira da Zaran ya kawar da kansa gefe. Raina kuwa kallo take ƙare mata cikin kaɗuwa da tashin hankali. Da farkon fari ma babu wanda zai yi mata kallo ɗaya ya ce musulma ce. Riga ce a jikinta wacce take saka wa mijinta na sunna idan suna su biyu a jikinta. Gashin dokin da ta saka har duwawunta, ga kuma farce zaƙa-zaƙa masu jajayen fenti. Kwalliyar fuskarta kamar mai zuwa club, ga kuma fake lashes su ma sun tsaya akan idanun tattar. Tsayin takalmanta ma bata san da menene za ta kamanta su ba, domin idan ita ce ba za ta iya takawa a cikinsu ba ba tare da ta kwalmaɗe ta faɗi ba. Ita ma Zara kallon Raina take yi cikin abayar ta har ƙasa da coffee brown flat shoe a ƙafarta, sai kuma mayafin rigar da ya kasance shi ma coffee brown wanda ta yane kanta da shi ya kwanta ya yi luf. Hannunta riƙe da wata coffee brown mini bag, sai kuma hannayenta da suka kasance manya madaidaita milk color, sannan fuskar ta babu yawan kwalliya, amma sai ta ga ta yi mata kyau da kwarjini ainun. Bata rufe baki ba ƙofar ta sake buɗewa. Wani saurayi ne ya fito cikin leather jacket da kuma baƙaƙen safa a hannunsa. Kunnensa ɗaya da ɗan kunne mai siffar cross. Bai lura da Raina ba sai da ya ɗora wa Zara da ta daskare a gurin hannunsa akan kafaɗar ta yana faɗin, "Let's go, baby." Ganin bata motsa ba bi inda take bi da kallo a daidai lokacin Yasir ya janye Raina suka ci gaba da tafiya. Domin idan ya bari wannan ɗan iskan ya kallon masa mata sai ya yi ma Zara Allah ya isa. Kai tsaye suka nufi matattakalar da za ta sada su da reception. Ya Umri, ya kira ta yana juyo da ita ta fuskance shi, ganin yadda ta koma kamar wadda ruwa ya cinye ta. V, Zaran Umman Jamal ce fa. Sunan Jamal ɗin ya subuto daga bakinta ba tare da ta ankara ba, amma ba shi ne ya saka ta take jin kamar ta zubar da ƙwalla ba. Irin rayuwar da ta ga ‘yar uwarta a ciki shine ya ɗaga mata hankali. Tunda a iya sanin ta ba a yi ma Zara aure ba, kuma ko aure ta ba tare da sanin ta ba babu mijin da zai ke irin wannan rayuwar da matar shi ta sunna. Hakan na nufin cin amanar iyayenta take yi idan ta zo Abuja da sunan zuwa makaranta. Tallafo fuskar ta yayi, amma ta gagara sanya ƙwayar idonta a cikin tashi, domin ta sani kuka ne zai ƙwace mata a lokacin. Please, kada ki bari wasu marasa muhimmanci su ɓata mana darenmu na yau. Kin yi masifar kyau nake faɗa miki. Kada ki yi kuka ki ɓata kwalliyar nan taki don Allah. Kai ta jinjina tana kallon sa. Daga ƙarshe ta mayar da tunaninta a duniyar shi kawai, ko da za ta sake mantawa da wasu gaba ɗaya a cikin rayuwarsu. Har irin hoton da ma'aurata suke ɗauka a jikin madubin elevator sai da ta so ta ɗauka, amma yanzu sai take jin komai yana fita daga kanta. Jikinta sukuku suka ƙarasa motar. Ita dai tana kwance a jikin ƙofa, idanunta kuma suna sama tana bin farin wata da kallo har suka isa gaban makeken restaurant ɗin, wanda aka rubuta Mark at the Park a jikin mashigarsa. Suka shiga hannun shi akan kunkuminta, ƙafafuwanta kawai take sarrafawa. Nan aka yi guiding ɗinsu har zuwa kan table ɗin da ya yi booking tun kafin zuwansu. Ja mata kujerar da ta ba da baya a gurin mutane ya ta zauna, shi ma ya zauna a wadda yake kallon tata. Sannan ya kamo hannunta ya matsa a cikin nasa. Umri, please, yau na so na baki mamaki sosai, amma kuma da alamu hakan ya lalace. Sai dai zan sake sabon shiri. Amma don Allah ki saki jikinki mu ci abinci cikin kwanciyar hankali. Gyaɗa kai tai tana ɗaukan menu ɗin domin ta zaɓi abin da za ta ci.
Duk da cewa ba gane sunayen abin da take karantawa take yi ba. Cikin sa'a akwai list na ingredient ɗin kowane abu, sannan kuma a ƙasansa akwai farashin kowanne. Lokacin da idanunta suka sauka akan farashin ne ta zaro idanu ta ware su akan Yasir. Girgiza mata kai yayi, idanun shi akan menu ɗin hannun shi. Kada ki la'akari da farashin su. Ya ɗaga hannu, sai ga waiter ɗin ya ƙaraso tare da karɓar oda ɗinsu. Me kike so? Ya tambaya domin waiter ɗin ya fara ɗauko orders ɗin tun kafin nashi. Nan ta sanar da shi abin da take so, ya juya domin ya kawo mata. Murmushi Yasir yana ba da tashi odar da za a kawo masa. Nan ya sake ɗauka ya juya, ya sanar da shi cewa ya kawo mata kek domin ya san yana ɗaya daga cikin abin da take so. Haka tana gani aka jera musu abubuwa kala-kala, ta saita kyamara ta ɗauka a hoto, tunda bata san ranar da za su sake dawowa ba. Sannan suka fara ci cikin kwanciyar hankali. Ga sarari da iska mai sanyi da ke busawa a hankali, ga kuma dogayen gine-gine da hasken lantarki wanda kake iya hangowa daga gurin. Da sararin samaniya wanda taurari da farin wata suka yi masa ado a saman kansu. Sosai ta ji daɗin yanayin wurin, ga kuma kyan restaurant ɗin da shi kanshi ya burge ta. Wasu abubuwan da aka kawo sun yi mata daɗi, wasu kuma koda sun riga da sun shiga bakinta sai ta fito da su ta naɗe a tissue. Ba su bar wurin ba sai misalin ƙarfe 1:15 na dare. Kasalar ƙoshi da kuma baccin da ya dabaibaye idanuwanta ya saka ta manta da zancen wata Zara. Washe gari, Aisha. Har ta ƙaraso bata daina jin kamar ta juya ba. Parking ta yi a gaban mashigar estate ɗin. Zuge gilas ɗin window ɗin ta yi saboda security ɗin da ya ƙwanƙwasa shi domin ya samu damar yi mata magana. "Hajiya, wane unit kika zo?" Ya tambaya ba tare da sallama ko gaisuwa ba, tunda ba abin da ke gaban shi kenan ba. Ita kanta bata san cewa a wane unit za ta same shi ba ko kuma a ina za ta same shi. Na zo ganin Mr. Rafiq ne. Ya sake kallonta da kyau yana son tambayar ta ko shi ya bata appointment domin ta zo ta same shi har gida ko kuma a'a. Amma yana tsoron ta kasance baƙuwar shi ce da gaske ko kuma ta kasance ta musamman, don haka bai kamata ya tsaya tuhumar ta ba. "Yaya sunanki, Hajiya?" Yana gidan kenan, ta kaɗa a ranta. A fili kuma sai ta amsa da Aisha Abda Hamisu. Tana mai ciro business card ɗinta ta miƙa masa. Nan ya koma ɗan ofis ɗinsu ya shigar da sunan da nambar wayarta da kuma nambar motarta a kwamfuta. Kafin ya danna kiran intercom na gidan ya sanar da wanda ta ɗauka zuwan Aisha. Sai da ya jira aka sanar mai da unit ɗin da za ta je kafin ya bata izinin ta shiga. Har ta fara murnar komawar da za ta yi ta cewa Aisar bata samu ganin shi ba ya haƙura domin ya sake shigewa gaba a lamarin ya lallaɓa shi da kansa. Amma sai gani ta yi an wangale mata gate ɗin a gabanta. Kuka ne kawai bata yi ba. Da sanyin gwiwa ta tayar da motar ta shiga bayan sun sanar da ita unit number ɗin da za ta je. Sai da ta yi tafiya mai ɗan nisa duk da mota ce kafin ta isa unit ɗin. Ta yi fakin ta fito tana ƙarewa estate ɗin kallo wanda ya haɗi iya tsaruwa. Gashi ko ina shiru sai dogayen bishiyu da kyawawan gininnika. Tana kuma mamakin wai family ɗaya ne suke rayuwa a nan. Abin sai ya so ya burge ta matuƙa. Doorbell ɗin gidan ta danna tana gyara zaman mayafin da ta yafa a kafaɗarta da kuma jakarta da ta sakala a gefen hannunta. Babu ɓata lokaci ƙofar ta buɗe. Nan ta ci karo da wasu kyawawan mata guda biyu da suka tsare ta da idanuwa. Ina kwana? Na zo gurin Dr. Rafiq ne, please. Sai matan suka saki murmushi a tare. Ƙaramar cikin har da zuwa ta rungume ta. Sannan suka ja ta jiki ba tare da sun bari ta yi bayanin kanta ba ma. Nan suka shiga har tsakiyar babban falon. Yadda ta hango masu aiki cikin uniform ɗinsu suna ta zirga-zirgar shirya breakfast a saman dining ne ya tuna mata cewa ita ma ko karyawa ba ta yi ba, domin sammako ta bugo a bisa umarnin Yasir. Ƙaramar cikinsu ce ta ce, "Yi haƙuri, bari na zo na kawo miki ruwa." Ta juya da ɗan hanzarinta ta yi ciki da sauri har ta ƙulewa ganinta. Babbar ce ta girgiza kai cike da takaici. "Asal banda abinki baki bawa mutum gurin zama ba, kya tafi kawo masa ruwa ya sha a tsaye kenan? Zauna 'yar nan." Ta ce tana nuna wa Aisha kujera wacce ta ƙarasa ta ɗofana mazaunanta a kai, sannan ta ajiye jakarta bisa cinyarta, domin matar shigar mata idanu take yi, sannan aka sake sabon gaisuwa a tsakaninsu. Sai kuma ta ja ta yi shiru, tunda ta riga ta faɗa musu wajen wanda ta zo wurin shi, idan dai har ba ɓatan kai ta yi ba kamar yadda ta yi tsammaninta, sai dai ta jira ta inda zai fito. Amma a maimakon mai jini a jiki sai wata tsohuwa ta gani ta fito tana dube-dube, ga wasu yara 'yan mata biyu da kuma yarinya ɗaya a biye da ita. "Ke Safina, ina Safina?" Matar da ke zaune da Aisha ta miƙe da saurinta ta tunkari tsohuwar tana faɗin, "Gani, Jadda." Tsohuwar da aka kira da Jadda ta riƙo hannun matar tana faɗin, "An ce na yi baƙuwar alheri da farar safiyar nan, tana ina?"
Gwada mata Aisha da ke zaune ta yi ta ce, "Ga ta nan, Jadda." Sai Jadda ta washe baki tana tunkaro inda Aishar take. Bata san me ya kai ta akan gwiwoyinta ba, amma tana da yaƙinin cikin kunya, ruɗu da kuma ganin girman Jadda akwai guda ɗaya a ciki da ya assasa yin hakan. "Ina kwana?" Aisha ta gaida ita. A maimakon ta amsa sai ta ƙaraso ta riƙo ta ta zaunar da ita. "Zauna da kyau abinki ‘yar nan. Kaina a waye yake da kike gani na haka." Ta juya gurin Safina da ke tsaye a gefenta. "Yaya ba ku kawo mata ruwa ba, Safina? Haba, ku kuwa kun kyauta ma Rafik kenan?" Jadda ta tambaya cikin faɗa-faɗa. Sai Safina kawai ta juya duk da ta san asal za ta yi abin da ya dace. Daɗin ambaton sunan wanda ta zo domin shi Aisha ta ji, domin har ta fara tunanin yadda za ta shiga yi wa Jadda bayanin ɓatan kai ta yi ba gurinta ta zo ba. Tire aka dire a gabanta har guda biyu, sannan 'yan matan suka shiga tsiyaya mata lemo da ruwa a cikin kofi. Yarinyar kuwa sai ta dawo jikinta ta shige, sai wangale mata giɓin bakinta take yi. "Jadda, an gama shirya teburin." Cewar ɗaya daga cikin masu aikin, sannan ta juya ta yi tafiyarta. "Yawwa, sha sai mu je ki karya 'yar nan, daga ganin ki babu komai a cikinki." Ita yadda suka tsare ta da idanuwa ma ta ina za ta iya karyawar? Jadda, Rafik ɗin yana nan, kuma ya yarda zai gana da ni?" "Dolen shi ma," Jadda ta amsa, sannan ta dubi ɗaya daga cikin 'yan matan ta ce, "Kai ta ɓangaren uncle ɗinku, sai ta karya ma a can." Sai ta waro ido cike da mamaki, a cikin ranta tana mamakin wayannan wace irin madarar boko suka kwankwaɗa haka. Tsugul yarinyar mai giɓin nan ta miƙe ta ce, "Jadda, zan kai ta da kaina, please." "A'a, baki zuwa ki dame shi da safiyar nan. Haka kawai ya ƙare wunin shi yana yi mana kurmanci da kuma shan ƙamshi." Aisha ta taɓe baki. Mamaki take yi, ashe abin nasu har a gidansu ma ba bari yayi ba. Miƙewa ta za ta bi bayan 'yan matan da ta ga sun fara tafiya, sai Jadda ta kira sunanta ta juyo tana dubanta. "Idan ta fito za ku shiga da ita gidan mamanku da kuma maman Arif. Sai ku je ku kai ta gidan Ali Umar ta gaida Nuriya da kuma Kalimullahi. Ina Hidaya ma? Hidaya 'yar albarka. Dole ne na haɗa ku ƙawance." Ta ƙarashe tana riƙo hannun Aisha da take kokwanton lafiyar Jadda, kada ko cutar mantuwa ce ko kuma ruɗu suka fara kama ta. Haka ta bi bayan 'yan matan nan har fat ɗin da suka samu wani babban falo wanda babu kowa a cikinsa. Kamar kuma ya bambanta da sauran gine-ginen da suke cikin gidan. Sai ta ga sun ci gaba da shiga har wani ƙaramin falo da ke haɗe da korido wanda za ka iya ganin ƙofofin ɗakuna daga wurin, sannan ta bata gurin zama ta zauna. Juyowa ce ta dube ta. "Bari na je na dawo." Aisha kuma sai ta yarda cewa za ta dawo ɗin, tunda sai da ta zo ta sanar da shi cewa yana da baƙuwa. Shiru-shiru minti 10, minti 15, minti 20 tana zaune babu shi babu kuma 'yar aikin. Sai ga kiran Yasir ya shigo wayarta, kuma ta san tambayar ta zai yi ko ta samu ta gana da shi. Hakan bata so ba ta ɗauki kiran domin ba iya share kiran za ta yi ba. "Yayanmu, ina kwana?" Ta gaishe da shi cikin girmamawa. "Lafiya, kin samu ganin shi kin bashi haƙurin?" "To gani nan dai ina zaman jiran bayyanar Mahadi." Ta ce a daidai lokacin da ta ji ƙarar rufewar ƙofa, sannan ƙamshin turaren da take da tabbacin nashi ne ya shiga cikin hancinta. Ya ilahil alamin, ita kam dai, ita kam dai, bakinta ba zai taɓa yin shiru ba, yanzu ma tana neman jawo kanta. Saurin katse kiran ta ba tare da ta yi sallama da Yasir ɗin ba, nan ta miƙe tsugul, tana ɗora fararen idanuwanta a cikin nasa. "Sir, ina kwana?" Ta gaishe da shi cikin Hausa da kuma rawar murya tare da kunyar yin Faransancin da take ji a gabansa. Wuce ta ya ɗauki hanyar barin falon yana cewa, "Wato ke ba za ki iya zama shiru a wurin ba ko? Kuma sai kin zage ni hankalinki zai kwanta ko?" Da sauri ta bi bayan shi ta shiga roƙon shi. "Please sir, ka yi haƙuri. Kuskure ne, kuma na rantse ba zan sake ba." Burkin da ya ja tare da juyowa lokaci ɗaya ba tare da ta yi tsammanin zai tsaya ɗin ba ne ya saka ta sauran kaɗan ta yi tuntuɓe da ƙafarta ta faɗa jikinsa. "Mistake shine har zaki yi so biyu? Kuskuren da aka maimaita shi ba kuskure ba ne ba, ganganci ne, Aisha." Yanayin yadda ya ja harafin sunan nata sai da ya bata mamaki, domin ji ta zuciyarta tana bugawa da sauri da sauri. Shiru ta yi, ba don ta rasa abin faɗa ba, sai domin yadda ya tsare ta da idanuwansa. "Oya, ki kare kanki, ko har surutun naki ya ƙare ne?" Ya ce yana sakin ƙaramin murmushi. Sannan ya juya ya ci gaba da takawa a hankali. Ita ma ta ci gaba da bin sawun nashi sannu a sannu. "Sir, I promise, ba za ka yi nadamar sake tunani ba. Sannan duk wata asara da kake tunanin za a iya samu za mu ɗauki responsibility ɗinta 100%." "Oh, ni ne ma nake tunanin asara," ya ce yana sake juyowa a karo na biyu. Nan ta shiga girgiza kai da sauri tare da hannunta.
A dalilin hakan gyalen da ke kafaɗar ta ya zame ya faɗa ƙasa ba tare da ta yi aune ba. Nan ta yi saurin durƙusawa ta ɗauka. A tunaninta kafin ta miƙe za ta ga ya sake juyawa har ya yi mata nisa. Amma ɗago kan da za ta yi sai ta ga idanun shi a kanta. Ta ɗan haɗe fuska tana fara kare ƙirjinta da mayafin. Kana ta zaga da shi ta rufe bayanta. Sannan ta miƙe idanunta akan wani farin decoration table da ke gefen mashigar ƙaramin falon, a ƙoƙarinta na kada idanunta su sake shiga a cikin nashi. Ba abin da nake nufi kenan ba. Okay, then explain me, me kike nufi? Ya ce yana juyawa ya fita zuwa babban falon. Domin so yake yi ya bata damar sake buɗe bakinta ta ci gaba da magana. Domin a tsakanin sauraron muryarta da kuma kallon fuskarta bai san wanne ne ya fi so ba. Maganar kowane ɗan adam hayaniya take zama a gurinsa, amma banda tata. Kallon yadda suke tafiya kamar ba za su je inda za su je ba ya saka a cikin zuciyarta ta ce, "Yau kuma ina sandar ikon, hala idan yana dogarawa da ita zai fi yin sauri." Amma sai ta jiyo muryar shi yana faɗin, "Sanda ta ba ta da amfani a cikin gida, tunda ba ƙoƙarin ɓoyewa family na halin da nake ciki nake yi ba, sannan ba sandar iko ba ce ba, rauni ne na ji a ƙafata." A fili ta yi maganar kenan ba tare da ta sani ba. Ta raya a ranta, lallai idan tarayyar su ba alheri ba ne za ta haƙura su lallaɓa su samu wasu a madadin shi, ko kuma ta yi switch off ɗin ƙwaƙwalwarta wadda ta dage sai ta ga bayanta, ta tona ƙasa ta bursune ta kafin su rabu da mutumin nan lafiya. Ta yi ɗan murmushin yaƙe duk da a yanzu bai juyo ba, a cikin muryar alhini ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi. Ayya, garin yaya?" Sai yanzu ta lura da ɗan ɗingishin da yake yi, amma yanayin tafiyar ta sai saka ko da ba da sandar ba, idan har ba ƙura masa idanu kai ba, ba za ka gane ba. Sai ya ji daɗin yadda ta tambaye shi, domin ko ba komai, ko ba a harkar kasuwanci ta zo ba, ta nuna masa kulawarta. Gardama doki ya yi min last week. Doki kuma, a irin wannan shekarun wa yake hawa doki? ‘Yan gidan sarauta. Ta yi saurin amsawa da, "No wonder, ƙasaitar a jini take." Ya ƙara da, "Sabbin angwaye, ‘yan wasan tseren doki da kuma ƙwallon doki." Oh, haka ne, ashe na manta ko a tsarin binciken masu ƙididdiga sun tabbatarwa da duniya cewa maza sun fi mata ƙoƙarin halaka kansu ta hanyar ganganci. Murmushi ya mai sauti yana jan kujerar jikin dining guda ɗaya ya zauna, tukunna ya ɗago ya dube ta. Wai me ya kawo ki wajena? Lallai kam, me ya kawo ta? Domin ta bige da shiga uku. Gyara murya ta tare da gyara tsayuwarta. Farkon abin da ya kawo ni shine ina so ka sani cewa abin da ka ji na faɗa ba daga zuciyata ya fito ba, kuma ina neman afuwarka idan har na ɓata maka akan hakan. Abin da ya kawo ki kenan? Saurin ƙarasawa ta yi ta amshi warmers ɗin da yake ƙoƙarin buɗewa ta buɗe mishi. Nan ta ɗauki serving spoon da kuma bowl ta zuba mishi farfesun kifin da yake ciki. Ta ajiye a gaban shi tana ɗan sakin murmushin da bai kai zuciyarta ba. Kana ta ɗauki plate ta buɗe warmers na gaba. Abu na biyu kuma shine idan har kun fasa janye investment ɗinku, za mu ƙara kaso 5 na ribar ku. Ta tura fayil ɗin gaban shi bayan ta gama haɗa komai, zuciyarta na lugudan jiran amsa daga bakinsa. Shiru ya ɗanyi, idanunsa akan abincin da ta gabatar mishi, bakin shi na motsi. Babu carbi a hannun shi, don haka da gaɓoɓin yatsunsa yake amfani. Ina fatan mu kai shi zuwa kaso 7. Ta furta tana sunkuyar da kanta a ƙasa, a zuciyarta kuma tunani take yi. Ita da ta ce wa Yasir ba sai sun ƙara musu komai ba, amma ga har ta yi mishi tayin percentage ɗin da ta hana Yasir ɗin ƙarawa. Har yanzu bai tanka ba. Ya saka cokali ya ɗebo roman kifin da take jin ƙamshinsa yana dukan hancinta daga inda take tsaye. Amma sai ta jingina hakan da yunwar da take ji saboda lokacin karyawar ta yayi. What about 7.5, sir? Sai ya ɗan murmusa yana kai cokalin bakinsa. Ganin haka sai ta sare, cikin muryar da babu karsashi ta ce, 8%, shi ma gaban kaina na yi, domin ban yi shawara da shugabana ba. Amma kin san cewar bai kamata ba ka tsaya wa mutum a kai yana cin abinci ko? Ya ce yana tsiyaye ruwa a glass cup ɗin da ke kusa da shi. Shi kan bata hana shi ba, domin ya kai makura wajen ƙunsa mata takaici. Idan ka bani amsa zan tafi. Zauna, ya ce yana nuna mata kujerar da ke kallon tasa. Ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta yi saurin ɗaga jakarta da ta ajiye a kujerar a lokacin da za ta zuba masa abincin. Nan ta mayar da ita gefensa, kana ta jawo ta zauna. Plate da bowl ɗin da ta zuba masa abinci ya maida gabanta, har ma da kofin ruwan da ya fara sha. Nan ya shiga saka ma kanshi wani. Bai ce komai ba, har sai da ya gama sannan ya ɗago ya dube ta. Ina da sharaɗi, idan har kin amince we can do 5%. Cike da zumuɗi ta ce, "Faɗi mu ji, za mu kiyaye insha Allahu." No, ba sai kun yi min taron dangi ba.
Ke kaɗai ma za ki iya, tunda ke kika ɓata min. Ya mayar mata da zancen. Sai ta fakaici idanunsa ta yamutsa bakinta. Sam, namiji bai riƙo bai yi ba, gashi kamar wani babban mutum amma kuma babu halin sha'awa. Ta yi saurin kai hannunta akan bakinta domin kada yanzu ma a bayyane ta yi maganar. Laifin daɗi ƙarewa. Yau dai a nan za mu ja tunga, don haka za mu tattara ƙunshiyar labarin Hafsatu Raina a nan. Ku jirace mu domin jin me gari zai waya.